8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Masana harkokin tsaro sun yaba da nasarar da jami'an tsaron Najeriya suka samu wajen takaita yawan kai har-haren ta'addanci a shekarar da ta gabata. Akalla 'yanci rani 27 ne suka mutu bayan da kwale-kwalensu ya nutse a Tunusiya. Hakanan za ku ji cewar masu bincike a Koriya ta Kudu sun sanar da dakatar da kama tsigaggen shugaban ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Masana harkokin tsaro a Najeriya sun yaba wa jami'an tsaron ƙasar bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen daƙile yawan hare-haren 'yan ta'adda da ke kaiwa sassa daban-daban na ƙasar a shekarar da ta gabata. Dr. Awal Aliyu Abdullahi masanin harkar tsaro ne a ƙasar, ya ce akwai buƙatar a yaba wa jami'an tsaro da ma gwamnati wajen samar musu da makamai da suka yi.
Jami'an tsaro sun taka rawar gani fi sabilillahi. Za ga cewa an daƙile wannan matsalar tsaro da kusan kashi 60 zuwa 65 a cikin 100 idan ka haɗa shi da abin da ya faru shekarar da ta gabata kafin wannan shekarar, da kuma shekaru 2 da suka gabata kafin shekarar da ta ƙare ta 2024. A ɓangaren gwamnati kuma mai za ga a shekarar nan da ta gabata ta 2024, a rundunar tsaro ta ƙasa ta sayi kayan aiki wanda aka yi amfani da shi, wasu an shigo da su, wasu kuma nan gaba kaɗan ne cikin wannan shekarar da muka shiga ta 2025 za a kawo su, domin shi tsarin sayan makamai na duniya ba abu ne wanda za ka je wai ka je sayan makami kala kaza a ƙasa kaza, shikenan sai ku je ku yi ciniki, kai da ka zo saye da wanda zai sayar ma kuka yi ciniki ka biya shi, shikenan sai ku kwaso makaman ka dawo da su ba. A'a, ba haka ake yi ba. Akwai ka'idoji wanda dole sai an bi su. Yanzu akwai makaman da aka siya tun lokacin gwamnatin Buhari, amma ba a karɓe su ba sai kaman wata 2 ko 3 da suka gabata.
Dr. Awal Aliyu Abdullahi kenan. Kamfanin mai na NNPCL a Najeriya ya gayyaci tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo da kai ziyara matatar mai ta Fatakwal don ganewa idansa halin da take ciki. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na kamfanin ya fitar, Olufemi Soneye, ya ce hukumar NNPC ta ɗauki matakin ne don Obasanjo je tabbatar da yadda ake gudanar da aikin tace mai a matatar da ke jihar Rivers. Wannan da ya biyo bayan wata tattaunawa da aka yi da tsohon shugaban ƙasa a gidan talabijin na Channels, inda ya ƙalubalanci aikin da aka ce matatar na yi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar cafke wata gawurtacciyar barauniya wata ta ƙware wajen damfara da satar wayoyin hannu baya ga ababen hawa. Barauniyar da ake zargi, wacce ake kira da Shamsiya, ta sabauta iyalai da dama da dukiyarsu a jihar Kano da kewaye kafin zuwa hannun jami'an tsaro. Daga Kano ga ƙarin bayani daga wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
To yanzu dai ta faru ta ƙare, Shamsiya ta zo hannu bayan tarkon tsawon lokaci da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ɗana mata. Matashiyar da dudu ba ta wuce shekaru 19 da haihuwa ba, ita ce shugabar dabar wasu matasa 'yan sibare waɗanda zancen nan da ake an yi ram da su. Waɗannan dai wasu ne daga cikin waɗanda ta damfara.
Shamsiya ta zo shagona ƙarfe 12 na rana, sai ta ce min za ta yi retouching da stretching, har nake cewa to Allah yau ya kawo customer, zan samu ɗan 10,000 na. Fitar ta biyu ashe ta ɗauki waya tana harin na biyun bata samu ba.
To kowane dabaru matashiya Shamsiya ke amfani da su wajen yin wannan ɗan hali? Ga abin da ta shaida wa 'yan sandan.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka.
Ya kike da wayan in kin sata?
Kawai siyarwa nake. 50,000, 30,000, 20,000. Kawai kayan shaye-shaye nake siya. Syrup zai sigari.
Wa ya koya miki shaye-shaye?
Ƙawaye na ne.
To satar fa?
Ta yarinya ce.
To shin menene mataki na gaba? Ga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa.
Ita ce jagorar wato wannan runduna ta barayi, wanda kuma da korafe-korafen yayi yawa daga wurare daban-daban. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarnin duk inda take a kamo ta, kuma ko wasu waye suke aiki tare da ita a tattaro su, a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala a gurfanar da su a gaban kotu.
To ka yanzu dai matasa da dama ne suka shiga hannun rundunar 'yan sandan a dalilin ta'ammali da Shamsiya, wadda ake zargi da matsayin barauniya bayan korafe-korafe sama da 30 da aka samu. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya kai ziyara gidan yarin jihar don ganawa da Alhaji Bashir Sa'idu, tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatinsa wanda ake tsare da shi.
To sai dai duk ƙoƙarin da manema labarai suka yi don zantawa da Malam Nasiru El Rufa'i bayan ganawar tasu, abin ya ci tura. A dai ranar Litinin ɗin da ta gabata ne aka kama Alhaji Bashir Sa'idu bisa zargin karkatar da wasu kuɗaɗe tare da wasu tuhume-tuhume da ake masa, inda aka gurfanar da shi a gaban kotun majistare da ke Rigasa, wacce ta aiki da shi gidan yari. Gwamnatin Mali ta bayyana matuƙar damuwa kan yadda hukumomin Algeria ke ci gaba da yin katsalandan a harkokin cikin gidanta tare da goyon bayan 'yan ta'adda, matakin da ta nuna wato matakin da ta ce yana nuna mata kyama da kuma raini. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mali ta bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fitar ranar 1 ga watan Janairu a matsayin martani ga kalaman ministan harkokin wajen ƙasar Algeria Ahmed Atta. Atta ya bayyana cewa ba za a iya magance matsalolin yankin Sahel da hamadar Sahara ba, musamman ƙasar Mali, ta ɗaukar matakan soji, saboda an gaza hakan har sau uku a baya. Ministan na Algeria na magana ne kan ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a Mali da sauran ƙasashen Sahel. Kalaman babban jami'in diplomasiyar Algeria da ya ƙara fusata Bamako ma shine cewar bai kamata a riƙa kallon wasu ƙungiyoyin 'yan adawar ƙasar Mali a matsayin 'yan ta'adda ba, saboda sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiyar Algiers a shekarar 2015 da nufin warware rikicin siyasa a ƙasar ta Mali. Mali na kallon waɗannan kalamai a matsayin barazana kai tsaye ga ƙoƙarin da take yi na yaƙi da ta'addanci a yankunanta. A martaninta na baya-bayan nan, ma'aikatar harkokin wajen Mali ta sake jaddada zargin da take wa Algeria na kusanci da haɗin kai da ƙungiyoyin 'yan ta'adda wajen ba su tallafin abinci da mafaka da sauran taimako.
Wata kotu a Burkina Faso ta yanke wasu mutane biyu hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin kai harin wani gidan abinci da ke babban birnin ƙasar Ouagadougou a shekarar 2017, wanda ya sanadiyar mutuwan mutane 19. Don a shekarar 2018 ce dai aka kama waɗanda ake zargin a wani samame da jami'an tsaro suka kai, kuma ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Jami'an da ke tsaron gabar tekun Tunusiya sun samu nasarar tsamo gawawwakin 'yanci rani 27 da jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a lokacin da suke ƙoƙarin ƙetare tekun Mediterranean don tsallakawa Turai, sannan suka samu nasarar ceto mutane 87 da ransu. A cewar babban jami'in da ke kula da gabar tekun Zaid Sidri, 15 daga cikin waɗanda suka samu nasarar cetowa an garzaya da su asibiti, duk da dai bai ƙarin bayani a kai ba. Wani babban jami'in rundunar da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar 'yanci ranin su 110 ne suka yi ƙoƙarin yin amfani da ƙananan jiragen ruwa biyu don sulalewa cikin dare ranar Talata a ƙoƙarinsu na zuwa Turai. Sabon firaministan riƙon ƙwaryar Siriya Assad al-Shaibani ya isa birnin Riyadh a ziyararsa ta farko ƙasashen waje tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Ziyarar, wacce ya fara ta tun a ranar Larabar da ta gabata, na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan da 'yan tawayen suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad daga kujerar mulki a ranar 8 ga watan Disamban da ya gabata. Kowane tasiri wannan ziyarar za ta haifar ga makomar siyasar ƙasar? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar duniya ne a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi mana.
Daman tun kafin wannan abu afku ta Saudiya da yammacin Turai ba sa ga maciji da Bashar al-Assad. To ana ganin wannan ziyara tashi yana neman ya buɗe wa kansa hanyar yanda zai samu kyakkyawar alaƙa da yammacin Turai. Domin shi wannan firaminista ko kuma ita wannan gwamnati ana ganin tana da alaƙa da ISIS ne, da abu wanda a da can su kansu Turai har an sa fansa a kan shi shugaban gwamnatin na yanzu. Da haka wannan alamu ne wanda zai iya kawo alaƙa mai kyau tsakanin ita Siriya da Saudiya da kuma su Amerika a ɓangare guda. Amma wannan ba zai yiwu a ce za a kyautata alaƙa kuma Siriya da Isra'ila. Duk da abin zai a samu sassauci, to amma wannan ba zai kawo rangwamen wannan mataki na ita Isra'ila ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun sanar da dakatar da yunkurinsu na kama tsigaggen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol sakamakon fito na fito da aka yi tsakaninsu da magoya bayansa a gidansa, inda suka ce sun ɗauki matakin haka ne don kare lafiyar jami'ansu.